Saƙon Shugaban ƙasa Pezeshkian. Shahadar jagoranmu ba ƙarshen tafiya ba ce, yanzu ne ma mafarin aikin. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana cewa shahadar jagoran juyin juya halin Musulunci ba ta kawo ƙarshen tafiyar al'umma ba. A'a, ita ce ta buɗe sabon babi na haɗin kai, juriya da ci gaba. Ya ce a wannan jana'izar bankwana mai cike da tarihi, al'ummar Iran za su sake nuna jarumtaka da haɗin kai a gaban duniya. Ya ce ko da yake shahadar jagoran ta jefa al'ummar Iran, al'ummar Musulmi da duk masu son adalci a duniya cikin baƙin ciki, amma ta nuna cewa tushen Jamhuriyar Musulunci ya ginu ne kan imani, manufofi da ƙarfin zuciyar jama'arta. Saboda haka, wannan shahada ba ƙarshen tafiya ba ce, sai dai farkon sabon babi da zai ƙara haɗa kan al'umma tare da ƙarfafa musu gwiwar ci gaba. Shugaban ya ƙara da cewa sunan jagora, tunaninsa da irin gagarumar gudunmawar da ya bayar wajen kare 'yancin kai, tsarin Musulunci da gwagwarmayar ƙin zalunci za su ci gaba da rayuwa a tarihin Iran da kuma zukatan masu neman 'yanci a faɗin duniya. Ya jaddada cewa abin da zai tabbatar da tsaro, kwanciyar hankali da kyakkyawar makomar Iran shine haɗin kan al'umma, wayayyen halartar jama'a da tsayin daka wajen fuskantar matsin lamba da barazana daga masu neman danniya. Pezeshkian ya kuma yi kira ga dukkan 'yan ƙasar Iran, ba tare da bambancin ƙabila, mazhaba ko ra'ayin siyasa ba, da su fito domin halartar jana'iza da binne jagora, domin nuna haɗin kai da biyayya ga manufofin Jamhuriyar Musulunci. A cewarsa, wannan gagarumar halarta za ta zama saƙo ga duniya cewa al'ummar Iran suna tsaye tsayin daka wajen kare 'yancinsu da mutuncinsu, kuma babu wata barazana da za ta karya ƙudurinsu na gina ƙasa mai ƙarfi da ɗaukaka. Ya kammala da bayyana cikakken yaƙininsa cewa a wannan bankwana mai tarihi da jagora, al'ummar Iran za su sake tabbatar da cewa tutar da jagoran shahidi ya yi gwagwarmayar ɗaukaka tsawon rayuwarsa ba za ta taɓa faɗuwa ba. Sannan ya kawo faɗin Allah Maɗaukakin Sarki cewa, "Wa nuridu an namunna 'alal ladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warithin." Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.